ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Allah, masoya manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban farko da ƙarshe. A masoya shi Maulana Shehu Tijjani, jagoran waliyai ya zuwa masu shiryarwa zuwa ga tafarkin Allah zahiri da baɗini. Sannan masoya Maulan Shehu Ibrahim, a cikamakin hasken wilaya, ko a ce cikamakin kulliya, shikenan kawai. Yawa, a ziron da ba a ɗori sai da shi.
Mun yi godiya. Gaske.
Eh.
Jiran da ba a ɗauri sai da shi.
Eh, ba a ɗori sai da shi. Yana ƙaruwa ɗaya ya zama 10.
Ya zama 10.
In ya ƙaru 10 ta zama 100. In ya ƙaru fa? To kaji.
Har miliyan har.
Ana cire shi kuma ɗaya na ɗaya.
So ba a
To ba a yau ɗin nan na so kawai mai tarawa ne. Ai tarawa, ai tarawa, ai tarawa, ai tarawa, ai tarawa kawai ya fi mun. Dalili? Saboda kowane ne ya tara abin da aka tara satin nan da ya wuce, wato rana ita yau.
Amin.
Kuma aka yi shi lafiya, kuma aka gama lafiya.
Ana kan gama lafiya.
Mafi yawa daga cikin waɗanda suka halarta sun koma gida lafiya ƙalau. To gaskiya kawai yau ya kamata mai farin ciki ne.
Godiya ta musamman.
To kai Majubu, ya kake?
Ayya.
Majubu.
Ya kake?
Ya kake? Har yanzu baka karye ba?
Tsarin sa ne a
Ya barhamu.
Wallahi.
Yanzu a garin nan har yanzu akwai mai ƙaryata abin da muke faɗa a kan Shehu? Akwai shi? Ko kuma bayanin da muke yi akan ilimin haƙiƙan da ke cikin addinin Musulunci? Akwai mai musun haka?
Ba su da tambaya. Ba su da tambaya.
Saboda haka ko awai ta bi, ko bata bi ba, ko ta ji, ko bata ji ba, fiye da awai Ta ji ta amsa, kuma awai ne shaidan haka.
Ta ji ta amsa ta. Gaske ne. Kuma an bi, ana kan bi.
Saboda ba wai bayani muke yi mu ce jama'a muna da masoya a Gombe, muna da masoya a Kano, muna da masoya a jihohi, muna ƙirga ba.
Ayya.
A kai da kanka ne zaka gani ka faɗa ka ce kai suna da masoya ba a wuri kaza da kaza da kaza da kaza. Kai ne da kanka zaka yi wannan. Mutumin awai ne da kansa zai faɗa, zai ce wannan motan kaza ne, motan gari kaza ne, wannan motan garin kaza ne, waɗannan mutanen da kake ganin su mutanen wuri kaza ne. To fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu ila dunya aw imra'atan yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ya kaurace zuwa ga Allah dan Allah, to ya ƙauransa a wurin Allah dan Allah yayi. Wanda kuma ya ƙaurace wa Allah dan wani Allah, Abinda sha'awa ce kawai, misali ko sha'awan kuɗi, ko sha'awan mata, ko sha'awan gida, ko sha'awan wani dai abu dai wanda bai shafi addini ba, to fa hijratuhu ila dunya.
Ayya. Gaske.
Wato fa hijratuhu, na'am, na'am, fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wa man kana hijratuhu ila dunya, duniya kenan, wannan sha'awa. Ba wai a ka buƙaci ka zauna a nan ba, a ila duniya, zuwa wasu buƙatu na duniya, a imratan, ko mata, yankiwa da zai aure ta, dan haka ne ya kusanci Allah. To fa hijratu ila ma hajara ilaihi, ba ruwan Allah da wannan hijira.
Mun gode.
Alhamdulillah.
To mun gode wa Ubangiji, a yau mun tabbatar wa masoya da maƙiya na wannan garin cewa mun kama Allah ne don Allah.
Dalili ɗaya ya zama biyu, biyu ya zama uku, uku ya zama 10, 10 ya zama 30, 30 ya zama 300, 300 ya zama 3000. Ya Ibrahimu.
La ilaha illallah.
Abdullahi.
Ku kun sani tsuran hikima kawai ba ya yi haka ba.
Ba ƙarya ne. Bai isa ba. Bai isa ba.
Tsuran sani kawai ba ya yi haka ba.
Bai isa ba.
Na? To ballantana kuɗin da ma ba za ma a yi magana ba. A gidan da babu gate.
Babu gate. Ba ƙofa.
Na? To zan sake maimaita abin da na saba faɗa. Kun ga wannan maganar da muke yi? To dufa da ce sai ta game ko'ina. Ba inda ba za ta shiga ba. In ka bari, in ka ga dama, in kai mutumin awai ne, in ka ga dama ka zo ka yi, ka zo ka tambaye mu ka ce wai al'amarin nan ku gaya mun mana, yanzu na daina amfani da jita-jita. Amma kaga abin da muke yi, rabon aljanna ne fa. Rabon aljanna muke yi kyauta. A kai din ne ka samu har ma ka samu aljanna kenan zaka ba wani. A kai ka ji ka.
Mun yi godiya. Mun yi godiya.
Ka samu aljanna kenan ɗan anti har zaka ba wani.
A gaske ne.
Gaske ne, Muhammadin Malam.
Gaske ne.
Na'am. Mu kuma sai mu ce maka a hau. Aljannan ta kai ka ne kai mai maganan daraja?
Tam. Tam.
Sai mu tambaye shi.
Eh, neman ka take.
Duk halittar da Allah ya yi gaba ɗaya bai kai Adamu ba.
Wane mutum?
Ko ya kai? To kaga kuwa aljanna halitta ce ta Allah. Ita ma. In kuma ka ce ba halitta ba ce, to menene ya aka yi mata suna?
Tom.
Duk wani abu da aka halitta mutum ne gabansa. Duk abin da yake mutum ne gabansa a kusa da Allah. Allah yana da alaƙa saboda me? Allah bai yi aljanna kamansa ba, amma ya yi Adamu a surarsa. Bai yi aljanna a surarsa ba, ya yi Adamu a surarsa. Wato kun gane? Yawa. Ya yi Adamu a surarsa. To kaga ɗan Adam shine gaba a kowace tsari. To, dama fa aljanna ko a masallaci kake kwana, ko da calbi kake kwana, to fa sai dai a baka kyauta.
Gaske.
Amma ba za ka iya saya ba.
Wane mutum?
Da ayyukanka ba ka iya sayar ta ba.
Babu wani.
Dama duk yanda aka yi dai kyauta ne za a ba.
Gaske.
Ramar Allah ce kawai zai shafe ka sai a baka kyauta. Kar ka ɗauka cewa dan kwanan da kake yi a masallaci wajibi ne sai ka samu aljanna.
Ai.
In za a yi hisabi na wannan kwanan, kai ma za ka ce a rufe, a rufe, a rufe, a rufe.
Mun gode.
Za ka ce a rufe kawai. Eh. A hikaya aka ce wani ya je. Na'am. Muka ce a bayanin da muke yi akan maganan wannan taron, ko a daidai muke ko ba a daidai muke ba, to wannan kokonto ya riga ya kai. Yes, ya kai. Mun ce ya riga ya kai saboda me? Mutane sun gani zahiri abubuwan da ya faru.
Na'am.
To, ya rage ga wanda ya gani. Mun ce aljanna ko yaya ne ne ake yi, dama za a baka kyauta ne. Fa wallahi la yadkhulanna ahadukum amaluhu aljanna, ɗayanku aikin shi ba zai shigar da shi aljanna ba.
Gaske.
Wannan hadisin manzon Allah ne. Qala walau anta ya rasulullah.
Allah alaihi salam.
Qala walau ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi. Ko da ni ne, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To kaga wannan wato me kenan za a ce lankwaye Eh, langwaye kenan.
Mun gode.
Ya langwaye? To ya ce wai ko da shi ne manzan Allah, ji manzan Allah kenan fa. Ya ce ko da shi ne ba zai shiga aljanna ba sai Allah rufe shi da rahamarsa. To kuma da muka duba sai muka ga shi ne rahama. Duk lokacin da ka lulluba da shi manzan Allah, to shi kenan kana cikin shi.
A cikin shi. Gaske.
Duk lokacin da ka lulluba da manzan Allah, to ai kana cikin manzan Allah.
Gaske.
To ko a cikin manzan Allah, to fa akwai abubuwa da yawa wanda ba zai ƙididdigu ba. Daga ciki akwai ka, akwai ni. Kaɗan daga ciki kenan. Kaɗan daga ciki akwai ka da ni. Saboda haka muna magana ne akan haƙiƙanin addinin Allah, haƙiƙanin addinin Musulunci menene? Shine kyawun ɗabi'a. In kuma za a hukunta da nan ne, to sai ka ce gaba ɗaya wayannan mutanen ba su yi nasara ba. Saboda yanzu nan za a ga musulmai ne suka hana musulmai zaman lafiya, tattare da cewa an kai lokacin da ya kamata a ce hatta wanda ba musulmi ba yana da aminci a cikin al'umma, ballantana kuma musulmi. Saboda haka ta kai isa matuƙa na rashin shari'a. Ba shari'a, mun sha faɗa, ba shari'a jama'a, ba shari'a. Duk wanda ya riƙe shari'ansa ya tafi lahira, to shi sai ko zai shiga aljanna, wallahi sai ya shiga wuta. In dai ayi ba zai taɓa yiwuwa ka mutu ɗan aljanna ka shiga wuta ba, amma zai iya yiwuwa ka mutu ɗan wuta ne kuma ka shiga aljanna.
Gaske.
Yana iya yiwuwa haka.
Gaske.
So haka hanya mafi sauƙi a yanzu shi ne ka kama wata abu a cikin addinin nan wanda kasancewa ita ta fi dama-dama na yiwuwa fiye da abin da kai ka san baka iya ba, kuma ballantana ka yi shi, amma kana kwange wa Allah, kana yin magudi. Me magudi? To na sha ganin waɗanda ba su iya alwala ba suna sallah. Na sha gani, kuma ba su da niyyar nema, ba su da niyyar neman sanin. Kullum da safe in suka fita sai zuwa wurin neman abinci.
Gaske.
Kawai ya rayu ne don abinci, kuma haka ya yi wafati don abinci. In aka tambaye ka a duniya ina ka fito, abinci. Ina za ka, abinci. Shi kenan. Amma wanda Allah ne zuciyarsa, a to za a gani ko yana neman abinci, to kuma yana neman ilimi. Sau da haka mun so mu dan fara da bayani, amma tun da hakan bai yi ba, mun dan samu tangarɗa na abin nan, to za mu ce eh, ko a haka ta yi. Muna kira ga mutanen wannan gari, da fari mun ce ko su yi ko kar su yi duk ɗaya ne ko? To yanzu muna kira ga waɗanda suke da cikakken natsuwa a cikinsu, kada ka taɓa yarda Ubangiji ya jarabce ka da ƙiyayyen wani.
Ayya.
Gaske.
Kada ka taɓa yarda.
Mun yi godiya.
Ina kira ga gare ka, kai munkiri.
Ko ko in ce ka.
Malam Yahaya bai yi laifin komai ba dan ya zama limamin Awai. Bai yi laifi ba. Inda mai laifi, to ka ce mai martaba da ya bashi. To kuma shi mai martaban bai zama mai laifi ba. Saboda me? Duk wata mulki, ko da mai martaba ne ya bayar, Allah ne ya bayar. Sai Allah ya bayar tukunna mai martaba ya bayar. In ba haka ba, me ya kawo cece ku ce? Ka yi hankali ba. Kada fa ka a jarabce ka da ƙiyayyen wani, musamman ƙiyayyen wani masoyin Allah. Yawa, don kawai bukatunka ya gaza biya. A'a, mu keke da keke muke yi, a fili ne. Yawa, abubuwan da muke ji kai wannan ba ko da ma mu kaddara wai ya yi hukunci ne, an tambayi Malam Yahaya Dardawu imamin Awai, an tambaye shi ne a makabarta ya hukuncin kaza da kaza da kaza da kaza, ya hukunci akan kai zikiri, kai gawa da zikiri.
Shikenan, wai sai ya ba da fatawa yanda ya fahimta, ya ce daidai ne, kuma a iya yi a bayyane, a iya yi a ɓoye, duk wanda ya maka ta yi. Shikenan, sai wai shi daga jin ya ji labari ne, ya ne ne, ya ne ne, kawai sai aka sharing maganganu, irin maganan da aka yi a nan, irin maganan da aka yi a can, kuma duka ana baje wancan hukuncin ne. Ni na ɗauka ba haka ake yi ba. To ba gaskiya ba ne. Hukuncin da malam ya yi akan wannan maganan, to shi ne gaskiya.
Mun gode. Mun gode.
Sahibul ihsani.
Don ku kun sani, wanda yake bukatan baje wannan hukuncin almajirin ma Malam Yahayan ne.
La ila.
Ya isa ya gaya mana cewa shi ba almajirinsa ba ne?
Wane mutum?
To a ji tsoron Allah in ba za a so shi ba, in ba za a yi ƙauna ba, to har haka a ji tsoron Allah. In aka ji tsoron Allah, to za a samu adalci, za a samu gaskiya da sauransu da sauransu. Amma muna baka shawara, kada ka yarda Ubangiji ya jarabce ka da ƙiyayyen wani, to ka ɗibi daji.
Gaske.
Wallahi ka ɗibi daji.
Gaske.
So kai komai dan Allah. Zikiri, a ɗauki gawa da zikiri ba haramun ba ne, babu wata hadisi da ta hana. A waya yau yake kawo hukuncin cewa wai an ce a yi ne a ɓoye, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda ya faɗa maka an ce a yi a ɓoye, na ga maka hadisi ne ja.
Wane mutum?
Ya faɗi fahimtarsa ne. Al-ijtihadu yuqabilu al-ijtihada, fahimta kuma tana tokan fahimta. So ba laifi ba ne a cikin addinin Musulunci a yi zikiri a ko'ina, har a bayi.
Shine daidai.
Har a bayi, ba ma makabarta ba. Ka ji hukunci na farko tukuna. Ka daina ma kala, ana zuwa ana kalan ina ne hukuncin yin hakan yake. Misali, a Ubangiji kawai ya ce mana mu yi zikiri a ina? A ko'ina. A wani yanayi? A kowane yanayi, ko a bakin ciki, ko a farin ciki, ko da gawa, ko da jinjiri. Yawa. To a bayyane ne ko kuwa ɓoye? Duka. Da ƙarfi za a yi, mun riga mai magana ko a bayyanan ma da ƙarfi za a yi, ko za ka iya ɗaga muryan ka ya taɓa sama? Ba kai laifi ba.
Ka buga Mun gode.
To kai kadai ne ko dai sai da jama'a? A ko da jama'a, da jama'a za ka iya kai.
Ko da ko.
Har ma Ubangiji ma ya ma fi son ma a ambace shi a cikin jama'a. Ya ce wanda ya ambace ni, man zakarani fi nafsihi, wanda ya ambace ni cikin zuciyarsa, zakartu fi nafsi, zan ambace shi a cikin zuciyata, in ji Allah. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin taron jama'a, to zakartu fi mala'in khairun min mala'ihi, zan ambace shi a cikin taron da ya fi nashi taron. To shikenan, wace irin taro? Taron sallah na masallaci ko har taron jana'iza? Na? Jama'a, tambayan anan, shin taro ne, a taro ne na suna ko a taro na daurin aure ko hadda taron jana'iza? To hadda taron jana'iza, ƙasa na Allah ne, wuri na Allah ne, ko ina wurin Allah ne, babu inda ba za a ambaci sunan Allah ba.
Mun gode.
Kulle ne ai.
To da haka wannan ba daidai bane. Muna kira ga wannan malamin da shi da ɗan uwansa, ƙaninsa kenan, da su ji tsoron Allah, tun da sun ƙi su yi ƙaunan Allah. Su ji tsoron Allah, kada su sake Ubangiji ya jarabce su da ƙiyayyen wani, to sun dabi daji.
Gaske.
A bar ƙasa ya zauna lafiya. Mu babu ruwanmu. Me ga gaggawa? Me kake, me kokaci a cikin rayuwarka har kake ganin ka lose ko wani ya tsare ma gaba?
Ayya.
A haka ba daidai bane. Hukuncin Allah na nan tukunna ba. Me kai ko a rayuwa?
Ba ma yi komai ba.
Ya kake son kai hukunci tun yanzu? A kai ladabi, kai masa biyayya. Duk wanda bai gaya maka haka ba, ba masoyinka bane. Yawa, wanda ke ce ma karka yarda da shi, ko in ya je ya jiwo mummunan magana ya zo ya gaya maka dan ku yi hira ku ji daɗi, to wallahi ba shi ne masoyinka ba. Masoyinka kenan wanda zai ce maka kai ladabi wa wannan shugaban naka, tunda ka yarda da shi, baka kana sallah a bayan shi, to shugabanka ne. To ka yarda da shi, dole ne ka yi masa ladabi, kuma ka daina ganin hankoran tozarta shi ko wani abu mai kama da haka. Yawa, dukkan ku masu bin shari'a ne. In za ka yi wannan shirman, Ka tsaya a kanmu, mu ba mu da matsala. Yawwa, saboda mun san ko ka tozarta mu, mu tozarta ba.
Gaske.
Ba abin da ma ka sani namu da zaka tozarta. Dalili, ba abin da muka ɓoye in na tozarci ne.
Gaske.
Kyau kenan.
Eh, mun gode.
To muna godiya ta wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na gaba kuma shine, shin kun yi imani?
Gaske.
Tambaya na gaba. Kun yi imani? In ka tambayi mutum ka ce, wani, ka yi imani? In ya ce maka eh, sai ka ce me imani? Sai ka kuma bai sani ba. A to bai ba kenan ai. A duk wanda ya imani, a in kana tambayar sa zaka ce, in ka ce masa me imani, zai faɗa ai. To muna magana ne akan lamarin da ke cikin addini. Maganan ciki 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 ko maganan saman sama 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 ne muke yi. Ba hawa ɗaya ba ne tsarin addini. Tsarin addini hawa uku ne. Akwai musulunci, akwai imani, akwai ihsani. A cikin tsarin ilimi hawa biyu, akwai ilimin zahiri wanda ke bayanin yadda za a bauta wa Allah, tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. Sannan akwai ilimin baɗini wanda ke bayanin Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, ranar lahira da ƙaddaran Allah.
Mun gode.
Wa akan wannan ne fa muke magana fa jama'a. Tun tuni ɗin nan tsawon shekarun nan kaga an ƙi abi. To wallahi wallahi mutanen Awe suna gab da za su ƙonu.
La ilaha illallah. Mun tuba.
Ƙonuwa mana. Ai haka ne wannan, su ba wai ƴaƴan bora ba ne, ƴaƴan mowa ba ne. Yanda sunnatul lahi ne, wannan tajid sunnatul lahi tabdilan wala tahwila. Hanyar Allah babu canji. In aka gaya muku kun ki, aka gaya muku kun ki, Ubangiji zai karɓi aikin da kansa ya ta zane ku har da kanku sai kun furuci.
Gaske.
Lafiya da nisan.
Yawa. Ko kuma a zo a ƙaryata mu. A ce wannan maganan da kake yi ƙarya ne, ba maganan addinin musulunci ba ne.
Babu shi. An kasa.
Daga nan kuma in muka kasa tabbatar da haka, to in muka ci gaba da magana kuma, to mu masu neman fitina ne.
Eh. Su fito.
Sai a haɗa mu da hukuma su kama mu.
To.
Wannan fa ina ba su fa shawara ne don su san adalci muna maraba da shi. Amma ya aka ƙi gaskata abu kuma aka ƙi ƙaryatawa, a sit wanda ya ƙaryata muka zo muka ce an ce mana, na ji labari an ce ka ce ba hakika ba shi addinin musulunci, sai ce a shi ba shi ya faɗa ba. A bayan mu zai ba faɗa, amma daga zarar an gaya mana aka ba mu lambarsa, ya ce wani ni ne Muhammadu Malam, eh na ji an ce ka ce hakika ƙarya ne, sai ce a shi bai faɗa haka ba, kuma ya faɗa. To da haka har yanzu samari ba ku yadda hakika gaskiya ba ne? To ai ba ka shari'a. Ku tambaye samarin Awe daga shekaru 20, 30 zuwa ƙasa, ka tambaye shi kai ɗan shari'a ne ko ɗan hakika? In ya ce shari'a ne, mu ce ƙarya kake, baka shari'a, kai ɗan wuta ne in dai baka kama hakika ba.
Mun gode.
Saboda kai dai ba mu ce shari'a ba ta shigar da mutum a aljanna ba. A albarkacinta za ka iya samun yardan Allah. To amma abin da muke nufi shine ba a ma san ta ba, ballantana a yi ta. A to ka je da tunanin ka yi abu, sai ka je ka tarar ba kai ba. Akwai abin haushi da ya kai wannan?
Babu.
Na?
A ƙwarai.
Saboda haka muna son ku sani ba wai mu ne muka kirkiro ilimin hakika muka kawo ba. A tun farkon zuwan addini ya zo da wannan tsarin ne, saboda akwai tsarin farko, akwai tsarin ƙarshe. Tsarin ƙarshe shine ilimin hakika. Wannan ba ƙarya ba ne, kar ku yarda da wanda ya ƙaryata har sai ya ƙaryata a gabana.
To fa.
Kada ku yarda da wanda ya ƙaryata maganan da nake faɗa a bayan idanuna. In ya ƙaryata ku ce ƙarya yake yi, shine mai ƙarya. Amma ran da ya ƙaryata a gabana, to ku yadda mu ne masu ƙarya. Saboda haka mun gode, mun gode wa Ubangiji. Ya rage ga wanda zai iya yi. Mun tabbatar muku da cewa wannan taron da ya gabata taro ne na shida, kuma kowace taro takan zo da abubuwa masu ban mamaki. Yawa, misali wannan taron na bana, to da fari ya zo ne a kwanakin ƙirga na miladiya da aka haife ni.
Wato 12 kenan ga watan Fabrairu.
1976.
Baya ga wannan, a cikin tawagan da suka zo nan dan soyayya, baya ga cewa mutane ne daga sassa daban-daban daban na duniya. Wa in na ce duniya, ina nufin gaba da Najeriya.
Gaske.
Kama daga Nijar, to shi kenan dai kawai. Daga ko'ina.
Daga ko'ina.
Saboda akwai wanda shi a Turai ma yake, amma ya ce a kira, ya kira waya video call, ya an sa masa yana kallo daga nan.
Ayya, taro tashi America.
Korin nasara.
Shi ɗan Najeriya ne amma yana zaman can. So ya sa aka ɗauka masa ana kallo. Muna da dama mu ce duka ko ina ne. To, ya haɗa da har fasto. A cikin masoyanmu akwai har fastoti. Dama mun sha gaya muku cewa kar ku sha mamaki, wata ran za ku gan mu da fayil fayil mun nufi coci. Amma ba za mu je mu yi bauta ba, sai dai tafiyar shi kansa bauta ne. Ba wai za mu je ne mu yi bauta, mun bauta ne a ko ina za mu iya yi. Yawa, amma tafiyan zuwa wurin ma bauta ne. Za mu je ne mu yi soyayya da su. Ta yiwu in ba mu fahimce su ba za su fahimce mu, ko in ba su fahimce mu ba, in ba mu fahimce su ba za su fahimce mu. Yawa, ba ma shakkan gaskiyar mu. Shi yasa za ka gan mu a gidan giya, za ka gan mu a gidan taba, za ka gan mu a gidan mata, za ka gan mu duk inda bukatan gaskiyar mu yake. Ba abin da ya dame mu da kai ɗin nan wane ne kai, kana son a je wurin koko baka so, hakan ya dace da tsarinka ko bai dace ba, mu babu ruwan wannan.
Mun gode sahibul.
Babu kai a cikin aikinmu. Yawa, mu ba ma addini dan ganin ido.
Gaske.
Mun riga mun shafe kaunu. Me ya shafe kaunu? Shine duk abin da muka yi kawai za a ga abin yi ne. In za mu bari, za mu bari kawai, abin bari ne. In ka ga mun bar abu, abin bari ne. Ba wai a'a, ka in ba mu bari ba fa gaskiya za mu samu matsala da wani da wani da wani da wani. Sai dan mun shiga haƙƙin shi ne. Amma mu ba ma shiga haƙƙin kowa.
Gaske.
So da haka masoya da suka yi saura ba su koma gidajensu ba. In kuka koma gida, ku ce musu taron bana ya sa ya an taro har da Kiristoci da ma fasto.
Hamdu Ibrahim Abdullah.
Dama mun faɗa cewa Shehu Ibrahim shine Masihu wanda zai zo. Dama mun faɗa haka. Dama mun faɗi tuntuni ko. To shi kenan, ko alamomi ne.
Gaske.
Lafiya da nisan kwana.
Shi ne zai jagoranci kowace ɓangare. Shehu Ibrahim ne yake da adalcin yin haka. Saboda haka lamari akan Shehu Ibrahim ba wai sai ɗan ɗariƙa ba ko sai ɗan faila ba, a ko ganin hoton Shehu Ibrahim a ko'ina ya ishe ka ka fara gane girmansa.
Zikrihi salatu.
To ba za mu taɓo nan ba, saboda mu ma kanmu ma ba ma mun sani ba.
Eh mana.
Yawa.
Gani ya yi.
Amma magana hakika, to fa gaskiya ne, in ba kai ba, to ina so in tabbatar muka, in ka da shari'a ka dogara, to wallahi sai dai a kawo ma ɗauki. In ba kawo ma ɗauki ba a lahira, wallahi wuta za ka shiga.
Sai ka ji wuta.
Amma masoyi, idan kai soyayya da wani, to kuna ƙarƙashin inuwa al'arshi.
Mun gode.
Ba maganan hisabi, ba maganan kaza, ba maganan rana, ba maganan tambaya, ba maganan awo, duka an ci shafi, duka an ɗauke shi da soyayya. Wato soyayyan in na so annabi kenan, a'a, ba wai wannan kawai ba ma. Da kai da ɗan uwanka kawai ku so junanku kai da shi.
Billahi billahi.
In kuka so junanku, ka san me yasa? A cikin soyayyan da akwai, za a ga ɗaya yana ma ɗaya ladabi, ko ɗaya yana ma ɗaya hidima, ko ɗaya yana ma ɗaya gaskiya, ko ɗaya yana ma ɗaya adalci, ko ɗaya yana, dole dai akwai ibada a tsakanin soyayya.
Gaske. Gaske.
To wannan ibadan ne kowace guda ɗaya za a yi shi da tsarkin zuciya, to ta ɗauke duk wata jalalan da ke lahira. A shi ba wai yawan aiki ne ke tunkuɗa bala'in lahira ba, a tsarkin shi, tsarkin aikin. To kuma abin da yawancin jama'a suka rasa kenan jama'a, la ilaha illallah. Ai abu dan Allah, to shine fa aka rasa. Ai abu dan Allah, zuciya ta tsarkaka, ba za ta yi ba sai dan Allah, ba za ta bari ba sai dan Allah. To abin da fa aka rasa kenan shine ya kawo Ga wadata ana talauci, ga abinci ana yunwa. Yawwa, rashin soyayya ne. Amma hadara Ubangiji ya bayar da abin da kowa zai ci ya sha cikin kwanciyar hankali. Sai dai a yanzu haka akwai mutum ɗaya wanda ya riƙe kayan mutum 1000 ya yi zamansa, kuma da shi da gidansa gaba ɗaya ba su wuce mutum 20 ba. Da ma zai yi ƙoƙari zai iya wadata unguwarsu ko garinsu, amma ko hakan ba zai samu ba.
Ba zai samu ba.
Ana samun wanda ma 'ya'yansa ma ba zai iya yin adalci ba.
Gaske ne.
Za a iya ce 'ya'yan wannan daban ne, 'ya'yan wannan daban. Bukatun wannan biyayye ne, ba bukatun wannan kuma sai dai a ɗan jira.
Mun ga haka.
Wane mutum?
Saboda haka muna godiya wa hadara da ta ɗora ma kan wannan aiki. Ku zo ku yi wannan abun tun za ku yi, kuna da daraja lokacin yinsa. In kuka ƙi, wallahi a baya za ku zo ku mutanen Awe ana take ku, ana wucewa a tsarin.
Kun ji za ku gani.
Za ga abin da mutum ya taho daga Gashuwa, abin da sai ya tambayi mutumin Awe ya masa bayani. Amma sai kaga kuma sai dai ya zo ya samu mutumin Gashuwa kuma ya ce, to da Allah ya kasancewan kaza da kaza da kaza.
shi yake ba
Tashi ku yi.
Kaskanci kenan. Kar ku yi.
Akwai tambaya.
Kar su yi.
Akwai tambaya.
Labaikum. Yawa. Saboda mun gode. Yawwa. Yanzu dai ba magana musu hakika. Ba magana musu hakika.
Babu, ba su da tambaya.
Ba magana musu hakika. Ba magana musu hakika. To shi kenan. Ku yi ta rawa. Wai akwai tambaya.
Mai tambaya jefo ta.
Raka gawa da zikiri a bayyane haramun ne, sai dai a yi ta a cikin zuciya, amma ba wai an ce an hana ba.
Wa ya haramta? Wai sun ji an ce raka gawa da zikiri a bayyane haramun ne, sai muka ce to wa ya haramta? Aya ko hadisi a zo mana da shi.
Mun gode.
Mu duba shi. Ba mu karyata ba fa, amma a kawo. Saboda ni na san cewa Ubangiji ya halasta zikiri a kowane yanayi. Ya halasta. In dai ba Allah zaka kira, to ba shi da iyaka.
Bai da iyaka. Ko a ina ne.
In Allah zaka kira, babu wuri ko yanayi ko tsari da zaka yi. Ko kana da tsarki ko baka da tsarki, zaka yi zikiri. Ko kana da alaula ko baka da alaula, zaka yi zikiri. Ko kana da kwance, zaka yi zikiri. In kana zaune, zaka yi zikiri. In kana tsaye, zaka yi zikiri. In kana tafiya, zaka yi zikiri. In kana ɗaki, zaka yi zikiri. In kana waje, zaka yi zikiri. In kana bayan gida baka tube ba, zaka yi zikiri.
Mun gode.
To, mu ji kuma. Ina ne aka samo sharuɗan zikiri? A wace hadisi? A wace aya?
Ba aya ba.
Wanda ya bayani. Wannan ba gaskiya ba ne. Zikiri halastacce ne a ko'ina kuma a kowane yanayi.
Eh, gaske ne.
Yawwa, har da raka gawa. Yawwa, ba wani wannan ƙiyayya ce kawai. Ana son a yi wasu abubuwa daban-daban daban-daban. Mu mun hango maganan fa. Mun hango cikin maganan kuma jama'a da yawa duk sun hango. Kawai gwara ku bari ma ya fi muku. Ku je ku yi ladabi ga jagorancin da aka baku. Yawwa, ku je ku yi ladabi, kuma wataran ku ne. Kar ka damu. Hanzarin me kake? Na? Kar ka yadda a jarabce ka da ƙiyayya ku sa adawa tsakaninku. Tushen ku ɗaya ne, komai da koman ku ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Yawwa, ko da kana ganin kai ka rasa arzikin, ai ba ku rasa ba.
Tunda a gidan ku yake.
To menene? A fito da magana a fili a yi shi.
Baiwan nana.
Mu ba ma munafinci. Masu ba shi shawaran cewa ya je ya rena shi, to sun cutar da shi.
Gaske.
Mu kuma muna ba shi shawaran ya je ya bi shi. Shi ma wata ran za a bi shi. In kuma wallahi bai yi ba, wallahi ba za a bi shi ba.
Sai ya raba gona.
Ya yarda ya zama mai tawaye.
Wallahi.
Ya gani faruwan nayi sai an masa tawaye.
Gaske.
Don haka wannan maganan gaskiya ce, ba wai wani magana daban ba. So hakika gaskiya ne, shi din ma ya dinga musu. Hakika ba gaskiya ba ne, ba shi a cikin addini. Ya dawo ya ce akwai a Qur'ani, ya dawo ya ce aya 21, ya dawo ya ce a'a. Duk abin da muka faɗa yau zai yi musu, gobe kuma zai tabbatar da shi.
Sabanin hankali ya shiga wani ya shiga wani tarko.
Kuma Maganar addini ya ɗauke shi wasa. Ba wasa ba ne, maganar addini gaske ne.
Cha cha cha.
Yawwa, saboda haka duk wani mai tambaya akan wannan tsarin, to bismillah.
In babu, to mun gode.
Ba su da tambaya shi.
Ku yi rawanku, ku yi ta rawa, rawan yau don nuna godiya da abin da ya faru jiya da shekaran jiya da shekaran jiya can da shekaran jiya can, kai da ma wannan satin da ya wuce. Yawa, masoyanmu sun zo sun taru a cikin garin nan, sun taya mu murna, lafiya kalau, sun yi abin cikin kwanciyar hankali, suka koma gidajensu cikin kwanciyar hankali. Jama'a, wannan abin farin ciki ne. Muna gode maka ya Shehu, muna gode maka, muna gode maka. Taro na gaba, hadara ta kaddara cewa a yi shi cikin kwanciyar hankali shi ma irin wannan.
An gama.
Wani abu da ba ma mu kawai ba, hatta mahajubai. In na ce mahajubai, ina nufin duk wanda ba mu ba.
An gama, shi ma an yi.
Yawa, in na ce mahajubi, to ina nufin duk wanda ba mu ba, ko ɗan izala ne shi, ko ɗan ɗariƙa ne shi, a ɗariƙan ko ƙadiriya ko shaziliya ko wane ne ko wane ne ko wane ne. Yawa, ko shi'a ne, a shi'an imamiyya ne, isna ashariya ne, ismailiyya ne, kaze duka dai, duka haɗa su. Yawa, muna muku magana, in muka ce mahajubai su muke nufi. Kana ɗaya daga cikin su ne? Yawa.
Can sama ne.
Muka ce mahajubi, duk wanda ba mu ba shine mahajubi. Yawa. Oh, su kula? Eh, su kula da cewa taron yana karuwa ne. Na farko, Na biyu ya fi shi.
Gaban gaba. Can.
Na uku ya fi na biyu. Na huɗu ya fi na uku. Na biyar ya fi na huɗu. An yi na shida shekaran jiya. Kowa kuma ya shaida cewa ya fi na biyar. To mene hakan yana haska menene gobe?
Na bakwai.
Oh, yana nufin na takwas ya na bakwai ya fi na shida kenan. To mun gode, kuma hakan ne.
Waye Musa.
Saboda haka mun gode. Ku yi ta rawa. Ba ruwanku da kowa. Yawa, ku yi ta rawanku. In ba ku zage wani ba, ba wanda zai zage ku. In ba ku daki kowa ba, ba wanda zai dake ku. In ba ku shiga haƙƙin kowa ba, ina tabbatar muku garin nan masu adalci ne, ba wanda zai shiga haƙƙin ku. Yawa.
A kiyaye.
Masu gane wannan. In ba su shiga haƙƙin kowa ba, ina tabbatar musu garin nan gari ne na adalci. A ba wanda zai shiga haƙƙinsu. Su yi soyayya su da wanda suka zo su yi soyayya da shi, wato Muhammadu Malam kenan.